Labarin wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Salma, wacce wani aljani ya nemi aurenta. Kafin mu shiga da ku cikin tatsuniyar, muna so idan kai bako ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ko kuma ke baƙuwa ce, muna so da ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana comment domin mu ji ra'ayin bakin ku akan wannan tatsuniya. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake kira da Gidan Ruwa. Sai dai a cikin wannan ƙauyen akwai wata yarinya wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance kyakkyawa ce sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai dai amma Salma tana da wani hali guda ɗaya wanda shi ya zame mata baƙin jini a cikin rayuwarta. Salma duk samarin da suke cikin wannan garin babu wani wanda bai zo neman aurenta ba, sai dai amma Salma ta yi biris da maganar su, saboda ta nuna cewa duk cikin wannan garin babu wani wanda za ta iya aura. Sai dai amma fa manema har yanzu ba su gaji da zuwa ba, kullum zuwa suke. A kullum burinsu shine Salma ta amince da aurensu, saboda tana da matuƙar kyau sosai. Idan har ta fito cikin jama'a, kowa kallon ta yake saboda baiwar da Allah ya bata na kyau. Wata rana mahaifin Salma ya kira Salma gefe domin ya mata magana akan rayuwa. Sannan ya zo ya samu Salma ya ce mata, "Kin ga ke 'yata ce, kuma sannan ya kamata a ce in baki shawara. Ba ma so mu yi miki auren dole saboda mu cuci rayuwarki, amma za mu baki zaɓi guda ɗaya. Ya kamata a ce kin fidda miji, saboda yanzu idan har baki fidda miji ba, mutane za su bi cikin gari su ta yama da mu. Saboda haka gaskiya na baki nan da sati 2 saboda ki fidda miji. Idan har baki fidda miji ba, mu za mu zaɓa miki zaɓin kanmu." Salma abin ya mata ciwo sosai, saboda ita har yanzu bata samu irin namijin da take so ba. Tana da matuƙar buri a rayuwarta. Ita dole sai namiji mai kuɗi sosai. Sannan kuma duk matasan da suke cikin wannan garin kowanne yana da iya abin da yake da shi, saboda duk Allah ya rufa musu asiri, amma dai ba masu kuɗi ba ne ba kamar irin yadda Salma take so. A kwana a tashi, a kwana a tashi, Salma kullum ƙara tunani take kan wani irin miji za ta fitar. Sai dai amma har yanzu bata samu mijin da za ta aura ba. Wannan saurayi wanda ake kira da Faruk shi kadai ya ce shi zai yi zarra, sannan zai je tunkari Salma da kuma kalmar soyayya, yana fata Allah ya taimake shi. Sannan a cikin abokanansa ya faɗi haka. Abokanansa kawai suka fara mai dariya, suka ce, "Kar ka ga duk cikin mu nan mun je mun nemi aurenta ko kuma soyayya ta ki amincewa. Kai ma da baka je ba, ba fa amincewa za ta yi ba. Saboda haka mu dai abin da za mu ce shine fatan alkhairi." Sannan suka kyalkyale da dariya. Faruk ya ce, "To shikenan, ni kuma zan je, sai dai ta ce ba ta so na ko kuma ba za ta aure ni ba." Haka Faruk ya je tare Salma akan hanya, sannan ya je mata da sallama irin ta soyayya: "Assalamu alaiki yake gimbiyar mata, sannan kuma sarauniya tauraruwa ga matan da suke cikin wannan gari. Ni dai buri na shine Allah ya sa dai ban bata miki rai ba. Idan kuma har na bata miki rai, ina fata da ki yi haƙuri ki yafe min." Salma ta jiyo ta ce, "Ka gama?" Faruk ya ce, "Eh, a'a, amma dai idan har kina so in ci gaba da yi miki bayani, ni nan da kike gani na tamkar rediyo nake a gare ki." Salma ta ja tsaki ta ƙara gaba. Faruk har ya haƙura ya jiyo, kawai ya tuna da wannan maganar da abokanansa suka faɗa mai. Idan har ya sare akan wannan magana da suka faɗa mai, to tabbas sun ci galaba a kansa. Sannan Faruk ya ƙara komawa ya ƙara tarar Salma, ya ce, "Maza da dama sun neme ki, sannan kuma samari da dama, amma ni ki sani ba irin su ba ne. Ni soyayyar da nake miki daga cikin zuciyata take. Kuma sannan ki sani ko kin ce ba ki a sona, to ni har abada ba zan daina son ki ba, saboda ni masoyi ne a gare ki, kuma sannan kullum da son ki nake kwana, da son ki nake tashi." Salma ta ji wannan kalamai da ya mata, amma ta shiru bata ce mai komai ba. Sannan ta ƙara tafiya bata kula shi ba. Faruk ya ce, "To idan har ba za ki kula ni ba, to ki sani ni har gobe ni mai son ki ne, kuma ba zan taɓa daina son ki ba, sai dai ke ki daina sona." Ta ji amma bata mai magana ba. Sannan Faruk ya kama hanya ya juyo. Abokanansa suna ta kallon sa. Faruk ya ce, "Kar ku kamar fa bata kula ni ba, mun yi ajanda da ita ne za mu haɗu in an jima da yamma." Kawai suka kyalkyale da dariya, su kansu sun san ƙarya yake. Sai dai amma abin da ba ku sani ba, Faruk da gaske yake son Salma sosai har cikin zuciyarsa, saboda tun da yake bai taɓa ganin macen da yake so kamar Salma ba. Sai dai su amma sauran abokanan nasa kurin dai sun je sun ce suna son ta ne, amma ba irin wani so sosai ba. Shi kuma Faruk gaba ɗaya soyayyarsa ya ɗauka ya miƙa mata, sai dai ina, ta ki amincewa da wannan soyayyar tasa. Duk da haka da ya bawa Allah lamarin, sannan kuma kullum ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya sa Salma ta so shi. Ana cin haka ne fa Allah ya kawo Faruk mafita. Akwai wani wanda ake kira da Bashir. Shi kuma Bashir ya kasance attajiri ne sosai, sannan mai kuɗi, amma kuma ba mutum ba ne, aljani ne. Sannan ya zo da wata tsaleliyar mota, sannan ya tare Salma, sannan ya ce yana santa. Ita kuma Salma abin da ta daɗe tana jira kenan, dama ta samu saurayi mai kuɗi sannan ta aure shi. Salma ba ɓata lokaci ta ce ita ma tana son sa, idan har zai aure ta a shirye take. Bashir bata san cewa ba mutum ba ne, aljani ne. Kuma sannan ya zo ne koya wa Salma darasi akan rayuwa. Sannan Bashir suka ci gaba da soyayya da Salma. Babu dare babu rana, kullum suna cikin soyayya. Salma ta ƙosa sosai wajen ganin cewa Bashir ya aure ta. Ita duk bata san cewa ya zo ne domin ya koya mata darasin rayuwa ba. Sannan Bashir ya gayyaci Salma zuwa gidansa, ita kuma Salma cikin murna ta ce eh, za ta je, saboda duk a tunaninta mutum ne. Sannan ta ɗau wanka, ta ci wanka, ya zo da motarsa, haka zalika ya ɗauke ta suka tafi zuwa wannan gidan. Sai dai abin da zai bata mamaki, maimakon a cikin mutane ta sai cikin jeji ake yi. Sai take tambayar sa cewa shin ina ne gidan nasa? Sai ya ce mata nan gaba ne, kuma sannan mun kusa zuwa, ba wata doguwar tafiya ba ce. Suka yi tafiya sosai a cikin wani jeji. Lamarin dai har ya kai da ya fara ba Salma tsoro. Sannan ta ce to ita fa gaskiya tana tunanin za ta dakata a nan ko kuma su koma gida. Sannan ya ƙara da ce mata mun kusa fa zuwa, ko ba kya ganin mutane ne? Shi kuma Faruk a ɓangaren sa yana can yana ta tunanin Salma, ya rasa me yake mai daɗi saboda son ta yake sosai har cikin zuciyarsa. Sannan kuma ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya mallaka mai soyayyarta har ta amince ta aure shi, saboda yana matuƙar son ta fiye da yadda take son kanta, a nashi tunanin kenan. Sai da suka gama sai suka zo cikin wani gida, gidan ba kowa, gidan duk da alamar yayi kura. Sai yake ce mata nan ne gidan. Ita kuma sai ta yi irin abin dariyar nan, ko dai wasa kake min ne? Shin dan adam zai rayu a cikin wannan gidan da alama ma kango ne ya fi shekara 10 ba mutane, duk ƙura? Ya ce kin ga ba wani alamar ɓata lokaci, nan ne gidan, ki zo mu shiga. Kawai ta fito tana mai dariya, yana kama hannunta sai suka bace tare. Kawai sun sai ga ta a cikin wannan gidan. Kawai sai abin ya fara bata mamaki, tana tsoro, tana salati, tana addu'a. Kawai sai Bashir ya bayyana, ya fito mata asalin siffarsa. Sannan ya faɗa mata cewa shi nan ba mutum bane, kuma sannan ya zo ne ba don komai ba domin ya nemi aurenta, kuma sannan dole sai ta aure shi. Ya ƙara tada mata hankali, ta ringa roƙon shi tana ba shi haƙuri kan ya ƙyale ta, ita 'yar adam ce, dan Allah ya yi haƙuri. Sannan ya ce to zan haƙura, amma ki sani cewa ni nan ba komai ne ya kawo ni ba face na gyara miki tarbiyya, sannan kuma na gyara miki rayuwa. Shin ke wace ce da zaki ce dole sai namiji mai kuɗi sannan zaki aura? Shi arziki nufi ne na Ubangiji. Haka zalika za ku iya yin aure da mutum daga baki ga yayi kuɗi. Duk Salma tana ji tana cewa eh, haka ne. Sannan kuma ya faɗa mata cewa ya kamata a ce ki fidda miji ki yi aure kamar yadda iyayenki suke so. Dalilin da ya sa kika ga na zo domin ne miki wannan nasiha, ni ba mugu bane, kuma ni ba zan cutar da ke ba. Sannan kuma na ji labari ne daga bakin mahaifinki a kasuwa lokacin da na zo shagonsa zan yi siyayya. Bai san cewa ni ba mutum bane, ya yadda da ni. Sannan ya bani labari akan wata 'yarsa wai tana gida sai ta samu miji mai kuɗi, kuma yayi yayi da ita amma ta ƙi yarda ta auri koma wane ne, dole sai mai kuɗi. Saboda haka zan maida ki zuwa bakin garinku, sannan kuma zan ajiye ki sai ki sauka ki koma zuwa gidanku. Sannan kuma kar ki sake ki maganar nan da wani. Idan kuma har kika sake kika faɗa wani wannan maganar, to tabbas za ki ga abin da zai faru, tunda a yanzu dai ban yi niyyar cutar da ke ba. Salma ta ce to ta gode, ta ringa godiya. Kawai ya ce ki je mota ki jira ni. Salma ta fito, ta rasa ina ce ƙofar da za ta fita. Can sai ta hango ƙofa ta cikin hundo, ta hango wannan motar tana kallon ta. Salma tsabar tsoro da kuma gaggawa da take ta fita daga cikin wannan gidan, ta cikin hundo ta fita. Sannan ta ƙara sa cikin wannan mota ta zauna. Salam kawai sai ta ga mutum har ya zo cikin motar, ta dinga addu'a tana salati. Ya ce mata kafa ki damu, ba cutar da ke zan ba, in ji Bashir. Suka dinga tafiya. Sannan ya ƙara da cewa ta ki nazari a rayuwarki, kada kuma ki yanke ɗanyen hukunci, ki zaɓi wanda yake son ki sannan ki aure shi. Sannan ya ajiye ta a bakin garin, ta tafi zuwa gida. Tana zuwa gida tana rawar daɗi. Iyayen da suka tambaye ta lafiya, ta ce musu wallahi ba ta jin daɗi, zazzaɓi ne ya rufe ta, ta je gidan kawarta. Nan da nan iyayen da suka nema mata magani, sannan suka yi mata shimfiɗa, suka lulluɓe ta, suka bar ta ta kwanta. Washe gari jikinta ya warke, sai ta fara nazari akan wa za ta fitar domin ta aura. Sai ta tuna da cewa duk wanda suke zuwa neman ta babu wani wanda ya taɓa gaya mata kalmar soyayya, kuma sannan har zuciyarsa yana mutuwar santa kamar Faruk. Sannan Salma a lokacin ta shirya tsaf, ta ce wa iyayenta za ta je zuwa gidan ƙawarta. Nan da nan fa ba inda ta nufa sai can su Faruk a gaban abokanansa. Faruk da ya ganta sai dan sunkuyar da kai yana salati yana ɗarɗar saboda kada ta zo ta rufa shi, shi kuma yana son ta sosai. Kawai sai dai ta yi sallama ta ce, "Faruk, ina son na ganka na minti ɗaya." Abokanan nan abun ya ba su mamaki sosai. Sannan Faruk ya ce, "Ni?" Ta ce, "Eh." Sai Faruk ya taso, suka zo suka keɓe. Sannan ta faɗa Faruk kan cewa ya haƙuri akan abin da ya faru, tana son sa kuma sannan za ta aure sa, tunda ta fuskanci cewa da gaske yake son ta. Kuma wallahi ita ma ba wai wani abu ba, tsoro take kada ta je ta auri wanda baya son ta, kuma dama ta daɗe tana son shi amma ba ta taɓa faɗa mai ba sai yanzu. Faruk da ya ji wani daɗi a rayuwarsa a lokacin ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode ma." Daga nan ƙarshen labari ya ƙare, saboda sun ci gaba da soyayya har sun yi aure.
Duk da kasancewa ta faɗa mai ita aljanar ruwa ce, wato marin kifi, ya yanke shawarar cewa zai aure ta. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Amina tare da saurayinta Abbas kai tsaye.
Kada ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe domin sake sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, a cikin wani ɗan ƙaramin gari, akwai wata yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa wadda ake kira da Amina. Amina ta kasance kyakkyawa ce sosai, saboda duk saurayin da ya ganta to tabbas sai ya tsaya ya sake kallonta. Sai dai amma ba ta yawan fara'a, kuma sannan idanunta suna da wani sirri, idan har ta kalle ka to tabbas sai ka ji tamkar aljanu ne suke kallon ka saboda tsananin kyan da Allah ya yi wa Amina. Kullum ta Allah sai Amina ta zauna a bakin taga tana kallon sararin samaniya kamar tana jiran wani ko kuma wata. Wata rana wani saurayi mai suna Abbas ya ziyarci wannan gari. Tun ranar da ya fara ganin ta a cikin wannan gari ya ji cewa tabbas ya kamu da santa. Amma duk lokacin da Abbas ya je gare ta sai ta ringa guduwa kamar tana tsoron wani abu daga gare sa, shi kuma soyayyar gaskiya yake nuna mata. Sai wata tsohuwa a cikin wannan gari ta fuskanci abin da ke faruwa. Sai ta kira Abbas take faɗa mai cewa idan har kana son wannan yarinya da gaskiya to tabbas dole mu faɗa maka wani ɓoyayyen sirri da take ɓoyewa. Amma idan ka ji wannan sirri ba lallai ka lamunta ba ko kuma ka yi juran haƙurin zama da ita. Abbas bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce ya yarda ya amince. Yana buƙatar ya ji wannan sirri na wannan kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Amina. Duk a yanda ta zo mai to shi tabbas zai iya aurenta kuma zai iya rayuwa da ita na tsawon har abada. Ita kuma Amina a sirrinta shine takan gwada mutane domin su tabbatar da cewa eh suna son ta ko kuma ba sa son ta. Sai dai amma ta wata banza hanya take zuwa ta gwada mutane. Wata rana Abbas ya nemi Amina sam bai ganta ba, gashi kuma da daddare ne. Can sai ya hango wani haske a bakin teku. Yana zuwa daidai wannan bakin teku sai ga Amina ce. Komai da komai, amma kuma jikinta rabi na kifi ne rabi kuma na mutum. Abin sai ya ɗaure mai kai ya bashi mamaki. Yana zuwa ta bayanta sai mata magana. Ta juyo a fusace ta kalle sa da idanuwan nan nata masu abin tsoro. Sannan ta ce mai ita fa ba mutum ba ce, ita aljana ce, shin zai iya aurenta? Abbas ya tafi wani dogon tunani, amma daga baya ya ce mata, na yi alƙawari duk a yanda kika zo min to tabbas zan aure ki kuma zan iya zama da ke. Amina a take a wannan guri ta ce to shikenan ka aure ni. Nan da nan Abbas ya fara shirye-shiryen auren Amina. Ya je ya nemo magabata. Su kansu da suka zo sai da abin ya ba su mamaki, kowa ya ja da baya. Ya ce gaskiya ba zai iya haɗa wannan aure tsakanin aljana da kuma mutum ba. Sai ɗaya daga ciki ya ce shi ya yarda zai haɗa wannan aure. An fara shirye-shiryen haɗa aure. Kawai sai wannan aljanar ruwan ta yi tsalle ta faɗa cikin ruwa. Sannan ta ce ba ni ce Amina ta gaskiya ba, bari ka ga Amina ta gaskiya. Sai asalin Aminar da yake so ta fito daga bayan wata bishiya. Sannan ta ce ita wannan aljanar ruwar, in ji Amina ta gaskiya take faɗa wa Salim cewa wannan aljanar ruwar ƙawata ce. Sannan kuma tana iya sassauya fuskoki yadda ta ga dama. Sannan duk wanda ya ce yana sona ta haka nake gwada shi, ta haka nake tabbatar da wanda yake sona tsakani da Allah. To yanzu na yadda kai da gaske kake sona, saboda haka mu tafi. Suka tafi. Suka tafi suna hira, sannan ta ce wa aljanar ruwar ta gode. Aljanar ruwa ta koma ta ci gaba da tafiya cikin teku, sannan Amina ta kama hannun Salim suka ci gaba da tafiya. Bacin sun daɗe suna soyayya, kusan watan su 2 suna soyayya, Salim ya ji daɗin soyayya da Amina, ita ma Amina ta ji daɗin soyayya da Salim. Suka yanke wa junansu shawarar yin aure. Daga nan aka je gidan kowa aka tabbatar da cewa kowa ya yarda, magabatansa su zo, aka yi magana shaf-shaf aka ɗaura musu aure cikin farin ciki da jin daɗin rayuwarsu.